بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To a yau Asabar wanda yake 23 ga watan Nuwamba shekara ta 2013, wanda ya daidai da 20 ga watan Muharram shekara ta 1435, wanda za a fara karanta wannan littafi na Imam Bukhari wanda ake kiransa da suna Al-Adabul Mufrad, rayuwar mutum ɗaya ko yanda ya kamata mutum ya rayu. Wannan littafi na Adabul Mufrad wanda yake a makon da ya gabata aka yi tarihin mai littafi da kuma wani takaitaccen bayani da aka yi akan littafin. To amma yanda littafin yake shine daga wannan babi na farko har zuwa babi na 54 zai magana ne akan mahaifa, uwa da uba da danginsu, abokansu, ‘yan uwansu. Waɗannan jama'a guda biyu a kansu za a yi magana, uwa da uba da kuma ‘yan uwan uwa da uba da abokan uwa da uba, su ne wanda za a yi magana. Dalili saboda daga Allah idan aka zo aka ce a tsarin mutane na duniya da halittar duniya gaba ɗaya, Allah dama shi ya halicci kowa, ba shi da mahadi. To banda Allah subhanahu wata'ala babu mai darajar babanka da babanka, babu. Bayan Allah subhanahu wata'ala to ba wanda ya kai martabar babanka da babanka, babu shi. Ba wanda zai yi daidai da su, ba su da kunnen doki. Dalili saboda su Allah ya zaɓa su wakilce shi, yanda ya halicci Adam ya ce su kuma su halicce ka. Don haka shi yasa uwa da uba sai ka sami yardar su Allah zai yarda da kai. Idan baka sami yardar uwa da uba ba, Allah ba zai yarda da kai ba. Dan me? Saboda su ya zaba su zama masu halitta ta biyu bayan shi. Kamar misali da ake cewa Adam na biyu, Annabi Nuhu shine Adam na biyu, domin bayan tufana ƴaƴansa ne suka ci gaba da rayuwa, da aka yi zama shine Adam na biyu. Kamar yadda ake cewa Annabi Ibrahim shine Abul Anbiya, saboda dukkan annabawa daga jikin ƴaƴansa suka fito. To haka su ma iyaye uwa da uba su ne mafi daraja bayan Allah subhanahu wata'ala. To shi yasa malamin ya ɗauki lokaci yana bayani akan su. Misali da za a yi game da iyaye, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai rayu da mahaifinsa ba domin mahaifinsa ya rasu kafin a haife shi. Bai rayu da mahaifiyarsa ba domin ta rasu yana da shekara 6. Amma akwai wadda ta riƙe shi bayan mutuwar mahaifinsa, ita mahaifiyarsa, ita Ummu Aimana. Wannan Ummu Aimana ɗin wadda lokacin da mahaifiyarsa za ta rasu ta ce to ga ɗana nan amana. Ummu Aimana nan a lokacin mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 16 ta haife shi, domin ta yi aure tana da shekara 15, mahaifinsa yana da shekara 18. To da haka ita Ummu Aimana a lokacin tana da shekarun da ba su wuce 13 ba. Amma ita wannan yarinyar ɗan shekara 13 nan, ita Amina mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ki riƙe min ɗan nan nawa amana. Ta ce to ke kuma wace wasiya za ki yi wa ɗan nan naki? Ta ce kun rajul, ka zama mutum. Kalma ta kenan da shi. Ta ce ka zama mutum. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana kallon Ummu Aimana kamar babarsa, yakan ce da ta umma. Idan ya zo wajen ta ya mata magana, Ladabin da yake yi da kuma irin girmamawar da yake mata da rashin musu da rashin jayayya da yake mata, ya yi shi ne a matsayin ma'auni ga mu da za mu zo mu waye gari mu zama marar iyaye ko kuma ba mu da iyaye waɗanda suka riƙe mu a madadin iyayenmu. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya sassauci akan ɗa da uba, baya sassauci. Za kuma mu gani akan wannan bayani da za mu karanta babukan nan 54 waɗanda daman a duniya gaba ɗaya waɗanda Allah ya zaɓa su zama su ne wakilansa daga annabawa sai mahaifa. Ya zaɓi annabawa su zama shugabanni jagorori ga al'umma, ya zaɓi iyaye su haifi mutum. Su da haka shi yasa
za mu kira wannan lamba.
To, kirau. To daga bayanan da za mu karanta za mu ga wannan. Kashi na biyu na wannan littafi shine yanda za ka rayu da ragowar jama'a in ka fito daga gidanku. Kashi na uku kuma yanda za ka rayu a irin tarbiyya ta musulunci, domin gida uku ya kasa littafi: mahaifa, sannan jama'ar gari da za ka rayu tare da su ko a ƙasarka ko a garinku ko a wata ƙasa, mutane da za ka rayu da su, da dabbobi da za ka rayu da su, da tsiri da za ka rayu da su. Abu na uku kuma shine tarbiyya irin ta addinin musulunci. Haka ya kasa littafin. To ya ce bismillahir rahmanir rahim. Babun ko babu ne. Babun ya ce wannan wani babi ne wanda zai magana game da qauluhu ta'ala, fadar Allah maɗaukaki da ya ce wa wasainal insana, mun yi wa mutum wasiya. Abin da ke cewa wasiya, ka bayar da umarni da babu canji kuma tare da kashidi. Kamar ka ce da ɗanka, je ka ka siyo mun goro, kuma kada ka siyo ba daushi ba. Wanda shi ake ce wasiya, ka ba da umarni akan wani abu da za a yi baka nan tare kuma da kashedin kada a saba masa. Shi yake ce wasiya. To Allah da kansa shine yayi wa dan adam wasiya kamar baya nan, amma Allah yana nan koyaushe, amma tunda ba za ka gan shi ba to ya baka umarni da wasiya. Biwalidaihi, ga mahaifansa uwa da uba, husnan. Alqur'ani ya amfani da kalmar biyu, ya ce ihsanan, ya ce husnan. Abinda malamai suka fassara su shine husnan shine duk lokacin da mahaifin mutum ya ce yi kaza, to ka yi shi da kyan da ba za ka iya sama da wannan kyan ba, shine husnan. Idan kuma ya ce kada ka yi kaza, to ka kauce wa abin da ya ce kada yi, ka yi iya gwargwadon da ba za ka iya fiye da haka ba, shine husnan. Amma abin da ake nufi da ihsanan abu biyu: idan ka tashi za ka kyautata wa mahaifiyarka ko mahaifinka, ka kyautata musu kyautatawar da ba za ka iya fiye da wannan da kai ba, shine ihsanan. Idan suka bata maka rai, ko suka ci mutuncinka, ko suka muzanta ka, ko suka wulaƙanta ka, ko suka ci zarafinka, to ka kyautata musu sakamakon munana maka da suka yi, kyautatawar da ba za ka yi sama da haka ba. Misalin da malamai suka yi shine Abdurrahman ibn Auf, ɗaya daga cikin gomayen aljanna. Mahaifiyarsa ita ce ungozomar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ita kaɗai ba ce, amma saboda ita ya ce a wajen mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam a danginsu Banu Zuhura, Da haka da naƙuda ta kama ta a matsayinta na babban yatta a dangi, da waɗansu sun zo sun mata ungozoma. To ita ta haifi Abdurrahman ibn Auf. Lokacin da annabi ya zama annabi, Abdurrahman ibn Auf yana daga cikin matasa da suke imani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma ta yi masa kashedin duniya akan kada ya zama musulmi. Sai masa kashedin duniya akan kada ya zama musulmi, domin tana ganin sabon addini ne, kaza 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 kaza. Shi kuma bai yarda ba. Ka gani ga ɗan uwantaka, ga ina ganin sawansa, duk da cewa ya musulunta ne ta hanyar Sayyidina Abubakar. Mahaifiyarsa za ta kamo shi a ɗaure masa hannu, ta miƙa wani mutum da yake babba, ta ce gashi, a dinga yawo da shi a cikin kwararren Maka, tana bin sa a baya tana tsine masa, kuma tana sa yara su ne masa ihu. Ina tsammani iya wulakancin da za a yi wa matashi, ai wannan ya isa. Amma abin ban sha'awa shine abu guda biyu wanda ya nuna cewa shi ɗan uwansa ne, ɗan halal. Yana haihuwa, ya mace fara haihuwa, sunan ta yasa, bayan ita tunda ta mutu, ko ba ta mutu a tana musulma ba, amma da ya haifi ɗansa ta fari sunan ta ya fara sa. To wannan shine malamai suke misali da shi da sahabbai. To Abdurrahman bin Auf shine ma'auninka. Abu na biyu da yayi shine, wata rana wani mutum ya zo lokacin Abdurrahman bin Auf ya yi kuɗi da za a ci da su kuɗi. Ya zo suka gaisa, ya ce ni ɗan uwan babarka ne. Ya ce ban san ka ba. Ya ce ni da wane da wane uwansu ɗaya ubansu ɗaya su suka haife ni. Ya ce na daɗe ina neman ƴan uwan uwata na rasa, me bukatarka? Ya ce ka san ni manomi ne kuma a ƙauye nake, yau ta afku akan abin da nake nomawa jifa ni ba, kuma dabbobi na sun mutu. Sai na tuna cewar wance tana da ɗa kuma aka ce yana Madina, da haka na zo na yi tambaya aka ce aka nuna min gidanka. Ya ce ka yi rashin sa'a babu kuɗi, amma za ka haƙura ka kwana zuwa gobe ko jibi? Ya ce eh. Ya ce to. Ya tashi ya tafi gidan Usman bin Affan. Ya ce ya Usman, ga gona ta a wuri kaza, nawa za ka siya? Ya ce na siye ta dirhami 80,000. Kowane dirhami ɗaya yana daidai da dala 100, naira 16,000 ke. So 80,000 a kuma shekara 1435. Ko aka sayar da gonan nan, ya ce ina son kuɗi yanzu. Ice yanzu kuwa. Ya kirawo yaransa, ya ce kirgowa Abu Muhammad kuɗi kaza. Aka kirgo, ya ce ku ɗauka ku kai masa. Ana kai masa, ya ce to kwashi kuɗin ka ka tafi. Wannan Abdurrahman bin Auf shine ma'aunin da zaka iya aunawa na biyayya tsakaninka da mahaifiyarka ko tsakaninka da mahaifinka. أخبرنا أبو نصر أحمد ابن محمد ابن حسن ابن حامد ابن هارون ابن عبد الجبار البخاري المعروف بابن نيازكي قراءة عليه. إيشي wannan littafi ni karantawa ne a wajen malami shine wani nan ya baka labarin wani yayi karatu wajen wani, wani ya diga wani da ake faɗa. Fa qarra bihi, kuma ya tabbatar mu. Kadima alaina hajjan, wannan malami Ibn Niyaziki ya zo garinmu lokacin da ya dawo daga aikin haji, fi safar, a cikin watan safar, Sanata 370, shekara ta 370, lokacin da aka karantar da shi wannan littafin. Kaga yanzu wajen shekara 900 kenan. قال يتي أخبرنا أبو الخير أحمد ابن محمد ابن الجليل ابن خالد ابن خريف البخاري الكرماني الأبقسي البزار سنة 302. Ni kuma wannan ya karantar da ni wannan littafi iji wannan malami shekara ta 302. Kaga shekara 1000 kenan da 100 da wani abu. قال يتي حدثنا أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن الأحلف الجؤفي البخاري. To yanzu kuma za a fara da shi mai littafi. قال يتي حدثنا أبو الوليد. Wannan Abu الوليد wani malami ne da ake ce da shi mai hankali. Ana masa lakabi da a ce Abul Walid mai hankali, kamar da yake ce Umaru mai hankali misali na kusa da mu. Haddasa Shu'uba, shi wannan Shu'uba ana cewa baya rubutu komai a kayan rikewa kamar kwamfuta, baya rubutu. Shine mutumin da ake ganin Allah ya bashi kaifin hadda da hazaka, har ma waɗanda suka san shi suna cewa in dai lokacin da ya halatta a yi sallah ne, to in ka je gidansa zaka same shi na sallah. In dai ba karantarwa yake ba, ba bacci ce ba, ba abinci ke ci ba, to in dai shi kaɗai ne to zaka same shi na sallah, sai fa idan lokacin nan ba a yin sallah. Ana cewa ba a san wanda ya fi shi a zamaninsa san talakawa da taimakon su ba. To shine mu aka ce yana cikin na farkon da suka fara yin hukunci akan mutanen da suka dace a ɗauki hadisin su da waɗanda ba su dace a ɗauki hadisin su ba. Ilimin da ake ci da shi ajjarhu wa ta'dil, kamar dai yanda a kotu in mutum ya shaida za a duba ya cancanta a ɗauki shaida su ko bai cancanta ba. To shi wannan mutum shine wanda yake na farko da zai ce wani bai dace da a ɗauki hadisinsa ba, wani kuma ya dace a ɗauki hadisinsa. Ƙala ya ce Alwalid ibn al-Aizar akhbarani qala sami'tu Amru Shaybani yaqulu haddathana sahibu hadhihi ad-dar. Mai gidan nan ya ba mu labari wa au ma'a biyadihi, yayi ishara da hannunsa ila dar Abdullahi, zuwa gidan Abdullahi bin Mas'ud. Idan aka ce Abdullahi a hadisi aka yi shiru, ana nufin Abdullahi bin Mas'ud. Wannan gida nasa yana kusa da masallacin Annabi idan gidansa na Madina ne, idan kuma gidansa na Kufa ne yana kusa da gidan gwamna na Kufa. To in gidansa na Madina ne shine gidan da Imam Maliku ya haya yake rayuwa a ciki. Wasu malamai suna ganin Imam Maliku ya zauna a gidan haya, wasu kuma suna ganin a shi ba a gidan haya ya zauna ba, amma ya hayi gida da ane yake karantar da mutane a gida idan ba a masallaci ba. To amma idan an ɗauka cewa gidansa ne, domin akwai lokacin da ba aka tashi ba shi da kuɗi, ba shi da yadda zai rayu a gidansa, aka yaye ƙasar rufin ɗakin gidansa, aka zare ƙyamu, aka kai kasuwa aka sayar domin a yi abincin da zai ci da biyan bukatunsa. To ka kuwa tun da ya zare azara kafin gidansa ne ko? Da haka wancan gida da yake haya, ra'ayin malaman da suka ce ya yi haya wannan gida ne saboda ya zauna ya karantar da mutane, to shi ne zai zama daidai. To shi ko Abdullahi bin Mas'udu kamar yadda aka sani bai baka ba, domin da shi da takobinsa kusan tsawon su ɗaya. To kuma amma shi ne kaɗai wanda yake iya tashin annabin yana bacci, shi kaɗai yake da wannan yanci, yake da wannan dama ya tashi annabin yana bacci. Kuma shi ne yake cewa annabi ya koya masa surori guda 72 a wajensa ya koya. Sannan kuma shi ne wanda yake riƙe wa annabi takalmansa, ko ya riƙe masa buta alwala ko ashwakinsa, kuma zai shiga cikin gidansa Duk lokacin da yake buƙata annabi ake shi, kuma Allah ya bashi ilimi mai yawan gaske na Qur'ani da sauransu. Kuma har ma ana cewa in kana son ka ga rayuwa irin ta annabi, ka kalli yadda yake rayuwa. To kala ya ce sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, na tambayi annabi sallallahu alaihi wa sallam, ayyul amali ahabbu ila Allah azza wa jalla, wani aiki Allah ya fi so mutum yayi? Kala annabi ya ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokaci. Yin sallah akan lokaci shine sallah azhar tana fara daga 12, 12 da minti nawa? Da minti 30. La'asar kuma ƙarfe da take farawa? La'asar na 3:30. To kaga lokacin sallah azhar daga 12:30 zuwa 3:30 shine lokacin. 12 da minti 12. To kaga to daga 12 da minti 12 zuwa ƙarfe 3:30 shine lokacin sallah azhar. Daidai wannan shine cikakken lokacin ta, duk waɗannan tsawon lokacin ta. Ba wani muktari a ciki, dukkan sa muktari. Dukkan wanda ya salla azhar ƙarfe 12 da kwata, 12:30, ɗaya saura kwata, ɗaya, ɗaya da kwata, 1:30, har ƙarfe 3 da minti 25, duk a muktari suke, ba wanda ya goni. Shine yin sallah akan lokaci. An fahimta? Wasu da yawa suka je su makare hadisin da ya ce as-salatu li awwal waqtiha, wannan hadisin ba da inganci, amma ma'anarsa shine wannan hadisi. To ma'ana dai kada ka fita daga wannan lokaci. Amma jam'i shine muhimmi, kai sallah a jam'i ya fi kai sallah kai kadai. Qultu nace summa ayyu, to sai kuma wani aiki ne yake mafifici bayan sallah? Kale ya ce summa birrul walidaini, sannan sai ka bi mahaifanka. Ita sallah ce mafificiyar ibadar da za a yi wa Allah banda tauhidi. Bin iyaye shine mafi girman abin da za ka yi bayan sallah. Qultu nace summa ayyu, sannan sai ne? Kale ya ce summa jihadu fi sabilillah, sannan jihadi. Kale ya ce haddathani bihinna, waɗannan abubuwa guda uku da na tambaye annabi, na tambaye shi kuma ya gaya musu. Wala wistazattuhu, da na ce ya rasulullahi me kuma yafi, da lazadani, da ya ƙara. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا يا علاء بن عطاء عن أبيه عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه. Shi Abdullahi dan Umar dan Sayyidina Umar ne. Ana cewa Allah ya bashi ƙarfi uku. Allah ya bashi ƙarfi a jihadi, Allah ya bashi ƙarfi a wajen sallah da ibada, Allah ya bashi ƙarfi wajen jima'i. Domin wani lokaci ma da jima'i yake buɗe baki. Ya yanta bawa 80,000 a rayuwarsa, har ma su kansu bayinsa saboda sun fahimci sauƙinsa a wajen yanta bawa da san ibada, sai su zo su kabbarta sallah mai kyau. Da ya ga suna sallah mai kyau sai yanta, sai ya ɗauka mutanen arziki ne. Wata rana wani bawansa yana Kufa, ya ɗora masa fansa, misali ya siye shi ₦10,000, ya ce to ka je ka kawo 10,000 yan taka. Sai ya tafi Kufa domin ya je ya yi kasuwanci ko ya leburanci ya samo kuɗi ya zo ya yanta, a yanta shi. Sai suka ci karo da wani mutumin Madina. Ita kai ba na san ka kai bawan Abdullahi dan Umar ba ne? Yace ni ne. Ita to bai kaka nan. Ita wallahi ya tsora min fansa cewa in biya ya yanta ni, shine na taho nan su dan samu in yi barema, in yi dan aiki ko na samu yan kuɗi in koma. Yace ka wahal da kanka, raka'a biyu za ta yanta ka. Yace kamar yaya? Yace ka je ka yi lafiyar raka'a biyu a gaban sa, in ya ga tai masa kyau zai yanta ka. Amma kamar kana shan wahala haka talaka tara kuɗi, ka ga tsiyar dan adam. Da haka koyi taso daga Kufa ya dawo Madina. Ya daidaici lokacin da Ibnu Umar yake zuwa masallaci, ya shige gaban sa ya kabbarta sallah, ya sallah lafiyayya.
Ita yanzu kai ka iya wannan sallah kake shan wahala, ita je kana yanta ka, kaga shi kenan a rufe shi. Kala Abdullahi dan Umar ya ce ridar rabba, yardar Ubangijinka, zaka sami yardar Ubangijinka ne fi ridar walidi, in mahaifinka ya yarda da kai ko in mahaifiyarka ta yarda da kai. Abin da ake nufi da yarda, gamsuwa, gamsuwa. Wato abin da ake nufi shine ka yi abin da shi wanda kai wa ya ji kamar ka shiga zuciyarsa, shi ake cewa yarda. Kamar misali mutum yana zaune yana jin yunwa, ba shi da kuɗi, yana tunanin inda zai ci abinci ko ya sami shashi ko kaza, kawai sai wani mutum ya kawo masa lafiyayyen abinci da kuɗi, kaga ya dace da abin da ke zuciyarsa. To shi ake cewa yarda, wato yin abin da shi zuciyar mutum take so. Da haka wannan mutumin da yake neman yardar Ubangiji to ya sami yardar mahaifinsa ko mahaifiyarsa. Wa saqatur rabba, fushin Allah, abin da kake cewa saqat ya fi ƙarfin fushi, wato wanda da ka gaishe bata maka, wato mutum ya maka laifi kuma da ka gaishe sake ifasa ka ganin sa ma kawai sai sake bata maka rai. Wato ya maka laifi, diran da ka ganshi kuma sai sake tuno maka ɓata rai kuma ya sake bata maka rai, shine saka. To fushin Allah irin wannan yanzu zai zama kullum kana cikin fushin Allah. To fi sakhatil walidi shine in mahaifanka suna cikin irin wannan fushi da kai, ko mahaifiyarka ko mahaifinka. Allah ya kiyaye. Wanda nasu suke da rai a hankali. Babu babi birrul ummi, biyayya ga mahaifiya. Abin da za ka fifita mahaifiya, idan za ka yi kyauta da kyautatawa mahaifiya ce gaba, amma idan za ka yi girmamawa mahaifinka ne gaba. Saboda ita mace uwa ta saurin fusata idan ta yi mata laifi akan mahaifi, kuma ta fi jin haushi da jin zafi, saboda da kai mata laifi sai ta tuno kana yaro. Kamar yadda matarka in ta tashi fusata sai ta tuno abin da ta fare maka na kirki misali. To da haka haka ita uwa take, ba wai dan ta fi uba ba, a'a sai dan saboda cewar ta fi rauni kuma ta fi saurin fusata, amma ta fi saurin hucewa. Ita kuma ta fi uba rahama, domin sau da yawa ɗanta na banza ‘yan uwansa da suka fi shi kirki haushi suke ji, su ga kamar ta fi son sa, ba ta fi son sa ba ne, tana riƙe shi ne dan kar ya wuce haka. Shi kuma ɗan uwansa sai ya ce ta fi son ƙanin mu. Misali ga kai kana da kuɗi, ka ne mata abin kirki, shi kuma wace su ci ne, amma kullum shi take tarayya, kai kuma sai ka ga kamar baka da kima a wurinta. A'a, tana jin tsoron kada ya wuce haka, tana ganin in ba ni ba waye zai riƙe shi. Shi yasa shata ya gaya maka shege sai uwa tai. Dan haka ita tana ganin cewa in ban riƙe shi ba waye zai riƙe shi, in ban taimakon sa ba wani taimake shi. Dan haka sai ta take ɗanta da take so dan wannan lalataccen, saboda kada ya je ya fada wani sani. Ba wajen ba ta son sa ba ne, shi zai dinga ganin cewa ta fi son wannan shi, ta fi son mara kirki. A'a, wannan mara kirkin tarere suke ita a ganin ta kada ta bar shi je ya subuce, saboda ita uwa ba ta son ta hasarar ɗanta ko ɗaya. Kana kallon yadda kaza take yi da shirwa. An fahimta? Ai kaga agwagwa ma saboda jin haushin kada ta wahal da kanta akan ɗan da ba nata ba, idan suka so mai girma sai ta fi da su ruwa ta shiga, ko wanda ba nata ba da man jin zai ta kashe shi ta huta, kada ta wahalar banza. An fahimta? To, حدثنا أبو عاصم حدثنا بهز بن حكيم عن أبيه عن جده قال قلت نتي يا رسول الله من أبر؟ Abin da ake so birru shine ka kyautata wa mutum kyautatawar da baya zato baya tsammani kuma muhimmiya, shine birru. Wato in lebura ya maka aiki da zaka bashi 500 na yini, ya wanke jikinsa yana shirin ka zo ka bashi, Sai ka ba shi sabuwar banjin ta ₦5, ta ₦5,000 a maimakon 500, ka yi masa abin da baya tsammani. Ko kuma ka ba shi kuɗin aikinsa, ka ba shi kyawawan kaya, ki birru, ka yi mutum alheri fiye da yadda yake tsammani, shi ake ce birru. To kala ya ce ummaka, mahaifiyarka. Amma fa a sani fa, uwa da uba ba su da iko su sa ka saki matarka, ba su da haƙƙi, ba za a bi su ba, ba su da yancin su ce ka saki matarka. Uwa ba su da iko, uba ba su da iko. Annabi Ibrahim ya sa ɗansa ya saki matarsa, gaskiya ne. Sayyidina Umar ya sa ɗansa ya saki matarsa, gaskiya ne. Sayyidina Abubakar ya sa ɗansa ya saki matarsa, amma ya sa dole ya dawo da ita, gaskiya ne. Amma waɗannan, kamar yadda malamai suka faɗa, ba za a zama su ne ma'auni ba, domin su waɗannan suna yin wannan hukunci ne saboda larura ta ɗansu. Ita kuwa uwa takan yi ne don kishin matarka. Shi kuma uba in kaga irin wannan karambanin, sa shi akai. Qultu, nace man abarru, to wa dai zan bi, wa zan yi wa kyautatawa da baya zato? Qala, annabi ce ummaka, mahaifiyarka. Qultu, nace man abaru, wa ya kamata da in kyautatawa kyautatawa da baya iya tsammani? Qala, annabi ce ummaka, mahaifiyarka. Qultu, nace man abarru, wa zan kyautatawa? Kala, ya ce abaka, babanka. Summa al-aqrab, sannan wanda yafi kusa da babanka, kanin babanka uwa ɗaya uba ɗaya, kanin babanka uba ɗaya, wan babanka uwa ɗaya uba ɗaya, kanin baban wan babanka uba ɗaya, waɗannan su suka fi kowa kusa da kai. Duk wanda yake babanka da shi, babansa ne ya haɗa, domin wanda babanka ya haɗa ka da shi ya fi wanda wata ta haɗa ka da shi. Shi yasa ɗan uwa ya fi ɗa, saboda shi ɗan uwa uwa da uba ne suka haɗa ka da shi. Shi ko ɗanka wata mace ce ta haɗa ka da shi, da haka ɓari ɗaya ne, ba ɓari biyu ba. Shi ko na ɓari biyu ne. Sannan ƙanin babanka, sannan wan babanka, ƙanin babanka, wan babanka, waɗanda suke uwansu ɗaya, ubansu ɗaya, ubansu ɗaya, uwansu ɗaya, waɗannan su ne summal aqrabu, sannan wanda yafi kusa da babanka ko babanka, fal aqrabu, sannan kuma wanda yafi kusa da babanka ko babanka. Haka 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 zaka dinga tafiya. حدثنا سعيد بن أبي مريم قال أخبرنا محمد بن جعفر بن أبي كثير قال أخبرني زيد بن أسلم. Wannan Zaid bin Aslam ɗaya ne daga cikin manyan malaman tafsiri na duniya. An Ata ibn Yasar, daga Ata'u bin Yasar, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin mutane da ake yaban su da hankali sannan kuma da ibada. An Ibn Abbas radiyallahu anhu, an ga Abdullahi dan Abbas. Shi Ibn Abbas shine wanda ake ce da shi malamin al'umma, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a da Allah ka fahimtar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya shiga ban ɗaki, kamar yadda ka sani wasu lokuta mutum yakan sha'afa saboda saurin ya kama ruwa, ya shiga ban ɗaki babu abin kama ruwa, ko kuma ya shiga da abin kama ruwa. To al'ada Annabi sallallahu alaihi wasallam ko yaushe akwai ruwa a ban ɗaki. To amma wasu lokuta akan ajiye masa ruwan da in ya fito ya Allah, domin al'ada Annabi in ya fito daga ban ɗaki sai ya wanke hannu. Shine wasu hadisai da suka ce yin alwala kafin shiga ban ɗaki da yin alwala bayan shiga ban ɗaki, wasu suka ɗauka alwala ce irin wannan. A'a, wanke hannu yana wanke hannu kafin ya shiga ban ɗaki, yana wanke hannu bayan ya shiga ban ɗaki, kaga ya fi turawa tsaftace. To wata rana ya fito daga ban ɗaki, sai ya zama na cewa inda yake zama, kun san a ƙauye waɗanda suka zauna ƙauye sun san akwai ɗan dutse da akan ajiye a tsakar gida a wasu lokuta, da mutum zai hau kan dutsen nan ko ɗan wani kututturen dutse ka yi alwala, ko mai gida ya zauna a kansa. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ajiye masa ruwa a nan ba, Ibn Abbas ya kwana a gidan Maimunata, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kanwar mahaifiyarsa. Da haka Annabi ya shiga ban daki, sai je ɗebo ruwa a buta ya zo ajiye a wurin da ya san a nan Annabi yake zama ya alwala ko ya wanke hannu. Da Annabi ya fito daga ban daki, ya san babu ruwa a wurin. Yace waye ya zo ya ajiye ruwan nan a nan? Maimuna ta ce Abdullahi dan Abbas. Yace Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wil. Allah ka fahimtar da shi addini kuma ka sanar da shi ma'ana alqur'ani. To da haka wannan addu'ar ta yi masa tasiri, ya zama na cewa malaman tafsiri kullum suna komawa kansa akan wannan abin da. To annahu atahu rajulun, wata rana shi Abdullahi dan Abbas yana zaune sai wani mutum ya zo. Ita duniya iri ɗaya ce, mutanen ta ne suke sha bamban amma ba a hali ba. Faƙala, sai mutumin ya ce inni khaɗabtu imra'atan, na nemi wata mace aure. A abbas an tanki hanji ce ba za ta aure ni ba, ni kuma ina son ta, na yi na yi ta aure ni, ta ƙi yadda ta aure ni. Wa khaɗaba ha gairi, sai wani kuma ya zo ya neme ta da aure. Fa ahabbat an tanki hawo, sai yadda ta aure shi. Kishi ya kama shi, ka san balarabe da mace. Har a yanzu ko a ƙasashen larabawan lokaci idan ka tambaye shi in ya je wajen asibiti ka tambaye shi lokacin sunan matarsa ma wani lokacin sai an yi rigima. Gani ke ma dan me zaka tambaye sunan matarsa? Sai da kyar wasu lokutan gani ke kamar cin mutunci ne ma sunan matarsa saboda kishi. An fahimta. To fa ahabbat an tankiha, sai ta yadda ta aure shi. Fajirtu alaiha, ni kuma sai kishi ya kama ni, dan me za ta kini ta aure shi? To yana ganin kamar ya fi wancan. Faqataltu hana je na kashe ta. To kaga wannan fa zamanin da yake wannan tambaya Ibn Abbas ya makance. To lokacin da Ibn Abbas ko ya makance kafin ya rasu ne da kamar shekara 10, shi kuma ya mutu da shekara 80 da wani abu. Kaga dan haka yanzu kimanin shekara 1000 kenan da 300 da wani abu. To kaga sai ka auna haka dan adam yake. Dama ita doka ita take bambantuwa akan mutane, amma ba shi laifin ne yake bambanta akan mutane. Laifin da za a yi a Kano shi za a yi a Jigawa, shi za a yi a Yobe, shi za a yi a Katsina, inda za a yi a Najeriya shi za a yi a ko'ina. Iri ɗaya ne laifi, hukunci ne yake sha bamban saboda bambancin ƙasa da al'adar ƙasa, amma laifi iri ɗaya ne. Kuma shi ɗan adam iri ɗaya ne tun daga nan da aka fara shi zuwa yau har gobe iri ɗaya ne. Kawai sai dai in bai samu kafar da zai abin da zai yi ba, ko kuma ya samu kafar da zai kawai, ba wani bambanci. To kaga dai yanzu wannan a zamanin sahabbai shi ba sahabi ba ne, ba sahabi ba ne, kawai cikin zamanin sahabbai ne suke da rai, amma shi tabi'i ya rayu cikin zamanin sahabbai, amma shi ba sahabi ba ne. Kaga kawai saboda kishi ya kashe ta. Mu ma da akan yi ake ko ana yi karuwa ma ki mata fada a kashe kashe in banda an waye yanzu an ci gaba. To sai ya zo wajen Ibn Abbas ya ba shi labarin cewar gashi ya yi kisan kai kuma ga dalilinsa. Fa hal li min taubatin, shin ko akwai hanyar da zan bi in tuba? Qala Ibn Abbas ya ce a ummuka hayyun? Sai ya ce ummuka hayyatun, uwarka tana da rai? Qala la, ice ba ta da rai. Qala tub ila Allah azza wa jalla, to kan baka da tabbas, amma ka je kai ta tuba ga Allah, wa taqarrab ilayhi mastata, kai ta bakin ƙoƙarin yin duk abin da ka san Allah yana so gurgurdan ikonka, ko Allah ya sa Allah ya karɓi tubanka. Shikenan fa zahabtu, bayan mutumin ne ya tafi, fa zahabtu na tafi, fa sa'altu Ibn Abbas, na tambaye Ibn Abbas, lima sa'altahu an hayatu ummihi, me yasa ka tambaye shi uwarsa tana da rai? Fa qala ya ce inni la a'lamu amalan, ni ban san wani aiki mafi girma ba, aqraba ila Allah azza wa jalla, wanda mutum zai yi ya samu kusanci da Allah, min birril walidati, kamar biyayya ga mahaifiya. Har ma an ruwaito cewa Idan mahaifiyarka ta rasu, Allah zai ce wanda nake maka alkunya saboda shi yanzu baya nan, sai kuma ka san yadda za ka yi. Saboda Allah ya kan yi mutum alkunya da rangwame gwargwado idan mahaifiyarsa tana da rai saboda mutunta ta. Tsoron da ta mutu to ba ka da wannan alkunyar kuma ta ce, ba ka da aminci, sai kuma ka san yadda za ka yi. An fahimta? Allah ke ya ce babu babi birrul abi, biyayya ga mahaifi. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا وهيب بن خالد عن ابن شبرمة قال سمعت أبا زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Kamar da kuka sani, Abu Huraira yana cikin kabilar Dus ko Daus. Asali ya musulunta tun kafin Annabi ya hijira, amma bai zo Madina ba sai da ya rage Annabi ya bar duniya da shekara 3. Shekara ta 7 bayan hijira ya zo bayan Khaibar. Amma akwai wani mutumin Daus da ya zo wajen Annabi a Makka kafin Annabi ya hijira, ya zo ya musulunta, ya koma garinsu. Wasu matasa irin su Abu Huraira, yara ƙanana, suka yarda da shi, amma manya a gari ba su yarda da shi ba. Sai ya fusata, sai ya dawo Madina, ya zo ya ce, ya Rasulullah, ka yi wa mutanen Dausu addu'a Allah ya halaka su a huta. Ka san zafin addini karan farkon nan, komai sabo ba shi da daɗin riko, rikowa yake kamar mutuwa. Ko ra'ayi ne ya zama sabon shiga ne, sai ka ga mai shi ana sai an yi a hankali. Kowane irin ra'ayi ne, ko mai kyau kuma da kyau, inda ya zama sabo ne to tallansa da yaji a cikin. Don haka Annabi na ɗaga hannu sai ce, Allah ka yi rahama ga mutanen Daus, ka shiryar da su, ka gafarta musu. Kaga shi ba haka yazo to shi Abu Hurairah da yazo ya zo shekara ta 7 bayan hijira, amma ya musulunta tun kafin wani lokaci. Ya yi gwamna ƙarƙashin zamanin Sayyidina Umar. Daga baya ya ajiye shi, ba zai yi da ba, saboda kun san Umar bin Khattab akwai hisabi. To shi abin da yake yi da ya je ya zama gwamna, in aka bashi albashi, su a zamanin sahabbai albashin shekara ake ba mutum. Za a auna bukatarka da iyalinka da rayuwarka da yanayinka da matsayinka da kimarka da ƙasarka da komai, sai a auna haka, sai a baka abin da zai shi ka shekara. To shi da an bashi sai ya ware kashi ɗaya ya sai abinci da bukatunsa na gida kashi ɗaya, kashi ɗaya je sai dabbobi ya yi kiwo, kashi ɗaya kuma ya bayar a yi masa kasuwanci. To ba wanda ya san yanayin waɗannan, wani amince ya ba wannan kuɗi, amince ya ba wannan kuɗi, da haka ana ganin sa yana ta harkokinsa dai. To Umar bin Khattab lokaci lokaci yana yi wa gwamnonin kowa sai yayi ba wa zamanin ba kuna karɓar wasu takarda ku cike wani abin da Allah ya ba ku kafin ku zama gwamnoni ko ku zama waye, in kun zo soka kuma ku yi bayanin bambanci. Haka sai na Umar yake, in kafin ka hau sai an ga duk abin da ka mallaka an ji an zaga an tabbatar. To bayan shekara 1 ko 2 sai kuma a zo a auna ka da abin da kake da shi da kuma abin da aka sani, sai idan akwai kundi nan a rubuta. To yazo ya ga waɗansu gwamnoni sun yi kuɗi, ko Abu Hurairah daga cikin su, ya ce to zo kai mana bayani, ya aka yi ka samu wannan kuɗin, an ce kana da dabbobi kana kuma da kuɗi. Yace ga yadda nake yi. Yace waye ya san kana yin wannan? Yace ba wanda ya sani daga ni sai Allah, sai waɗanda muke harkokin nan. Yace to talaka bai sani ba, da haka za a raba dukiyar ka biyu a za a baitul mali dan ba wanda ya sani. Yace to Allah ya sani ba dukiya haram bace. Yace ni na yarda ba dukiya haram bace, amma mutanen garin ka sun san ba dukiya haram bace. Da haka aka zo aka dinga lissafi, a jefa ɗaya nan, a jefa ɗaya nan. Sai aka zo aka samu warin kafa takalmi guda ɗaya, sai aka raba biyu, sai ɗauki ɗaya ya jefa musu, sai kaɗa hadda shi in ya suka zuba gaba ɗaya. Kaga a raba musu takalmi biyu, sai ne wani wani da aka yi ɗauki ɗaya sai jefa musu, sai haɗa hadda shi gaba ɗaya. Sai kuma na daina maka aiki. Da aka yi sauka daga gwamna.
Bai sake zama gwamna ba sai lokacin Banu Umayya. Idan Marwan bin Hakam shine gwamnan Madina. To kasan Mu'awiya gwanin siyasa. Idan Marwan ya kuntata wa mutanen Madina, kasan su kuma mutanen Madina da yanda ka san ido haka yanzu da ka taba su ka ji kyau. Ka san yan binni ba su da daɗin sha'ani wani lokaci. Da haka da ka taba su yanzu nan ka ji hayaniya. To da sun soma korafi sai Mu'awiya abin nan Marwan, da Marwan ya soma kuntata mutanen Madina, to sai a ce Abu Hurairah kai ne gwamna, sai a kirawo shi Marwan zuwa Dimashqa. Kamar kiransa aka yi wani mitin, amma a kawai je dan huta ne dan mutanen gari kada su yi tawaye, sai a ba su Abu Hurairah shi shine gwamnan su. Shi kuma ba ruwansa, yana kasuwa ya yawo a cikin gari je ko ina, amma ginin suka gafara gwamna nan, gafara gwamna guri gafi shi. To kaga za ka fita da gari sai sun lafa kuma yi wata ɗaya ko biyu uku sun dan fuce, sai a ce koma ya sake dan tattakawa tukunna. To shi Abu Huraira wani mutum yake cewa ya je gidansa kwana 7 yayi. Gidansa gida uku ake kasa shi, daga sallar isha zuwa asuba yana kasa kwana lokaci uku, yayi bacci kashi ɗaya, matarsa ta yi sallah kashi ɗaya, yaran gidansa kuma su yi sallah kashi ɗaya. Ba za ka zo gidansa daga sallar isha zuwa sallar asuba za ka samu wani a gidan yana sallah ba ko yana karatun Qur'ani. Lokacin da wasu ke bacci to lokacin wasu suna sallah, lokacin da wasu ke sallah lokacin wasu suna bacci, haka gidansa ke. To shine wata rana Umar bin Khattab ya zo shigewa, ya ga an kewaye kamar yadda mutane za su gina gida sukan sa kwano ko su kare shi za su gini, su ma haka suke. Ya ga an kewaye gini da danni ana mun da aka ce ai fili na aka share za a gini. Yace na waye? Aka ce na Abu Hurairah. Yace ita diyar naira ba ta kwanciya bacci sai ta fito da kanta an ganta. Yace wato kuɗin suna cizon sa sai ya fito da su sai kowa ya gano shi. Ina kullun ya zaga ya zaga sai ya ga gina tafiya, ya zo ga an yi gini dan tashe shi da bene da komai, ya ce a ya ce kuɗi sun zauna. Yace ba ne maka aiki bari a ce kayan ka ne. To kale ya ce kila ya ce ya Rasulullah, ya ce ya Rasulullah, man abaru, wa zan kyautatawa? Kala ya ce ummaka, mahaifiyarka. Tunda shi da ma Abu Hurairah mahaifiyarsa tana da rai, mahaifinsa ya rasu. Da haka da ya dawo Madina, shi matarsa uwar ɗakinsa ce, ita ya fara wa aiki, yana mata kiwon dabbobi, yana mata kasuwanci, yana mata harkoki na rayuwarta. Daga baya kuma ta aure shi. To da ka uwarsa kuma ta zo zauna a gidansa, amma fa a gidansa ta zauna ba, gida ya mata daban, tsakanin gidansa da gidan mahaifiyarsa ya fi mil 1. Saboda su mutanen farko ba su yadda mutum ya zauna kusa da babarsa ba, saboda idan ta yana kan komai, sai dai da larura. Kamar yadda Shehu Abdulkadir Jilani yake cewa babarka ta yi nesa da kai, ka yi nesa da ita don kada ku ɓata, sai dai ya zai maka larura ku zauna gida ɗaya. Kala ya ce ummaka, mahaifiyarka. Kala ya ce summa man, saiwa. Kala ya ce ummaka, mahaifiyarka. Kala ya ce summa man, sannan saiwa. Kala ya ce ummaka, mahaifiyarka. Kala summa man, ya ce saiwa kuma. Kala abaka, mahaifinka. حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يحيى ابن أيوب قال حدثنا أبو زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه أتى رجل النبي الله صلى الله عليه وسلم, wani mutum ya zo wajen annabin Allah, faƙala ya ce mata amurni, me za ka bani umarni da in dinga aikatawa in kula saboda rayuwata? Ƙala ya ce birra ummaka, ka kyautata wa mahaifiyarka. Sun ma'ada, bayan an kwan biyu sai sake dawowa, ya ɗauka zai samu wani sabon bayani. Faƙala ya ce birra ummaka, ka dai kyautata wa mahaifiyarka. Sun ma'ada, bayan an kwan biyu sake dawowa, faƙala annabi sake ce da shi birra ummaka, kyautata wa mahaifiyarka. Sun ma'adar rabi'a, ya sake dawowa kwana na huɗu.
Faƙala, annabi ce: birra ummaka, ka kyautata mahaifiyarka. Sun ma'adil khamisa, a karo na biyar da ya dawo, faƙala, sai ce: birra abaka, ka kyautata mahaifinka. Alhamdulillah.